Sunana Hassan Ibrahim. Wannan shine shagon. Wannan iftila'i da ya zo mana daga Ubangiji jiya after 10 sati, after 10 na dare, due to wuta da aka kawo. Saboda wuta da aka kawo, an kawo wuta ne shine ta ɗan yi fallatsi haka duk gabaki ɗaya, tun daga wancan first shop ɗin zuwa second, third, fourth, gabaki ɗaya da ta fara cewa daga nan sai da ta je shago na huɗu. Gabaki ɗaya ta riga ta tasar mana duk gabaki ɗaya shaguna, ko in ce ma in fact ma gaskiya duk da sosuna da kujerka da beds ɗin duk gabaki ɗaya, wallahi ba abin da muka fitar da shi gabaki ɗaya.
Kun yi asarar kimanin kamar?
To, yadda muke sa rai gaskiya, dan kaga shi wannan neighbour ɗin, makocin namu, a jiya da daddare ma ya ajiye na soso na kusan 1 point. Akwai kuma dama additional a ciki, ya sake supplying ne an kawo shi. Mu kuma ka gani nan ciki muna da gado guda huɗu. Akalla a ƙasar wayannan gadon da suke ciki akwai na guda ɗaya ne na 500, 600, 650 gabaki ɗaya wanda suke ciki. Nan ana za wannan neighbour ɗin namu gado ne su ma a ciki guda biyar shi ma a ciki, dan akwai wanda za a ɗauka jibin nan rana Alhamis a ciki na mutane ne ya yi musu. Ranar Saturday ne ɗaurin auren, akwai set biyu da za a ɗauka, shi ma duk na mutane ne. To saboda haka akwai shi ma still wancan shagon na ƙarshe, shi ma an sauke mishi soso na wajen 800,000, shi ma still jiya yana da shi ya ƙara additional, shi ma aka sauke mishi. To saboda haka kaga ya kama abubuwan, kaga yanzu akalla ƙasar wannan da nake mentioning abubuwa ne wanda suke na wajen duk miliyan abubuwa da dai da dama da sauransu. Saboda haka duk sun cinye mana tun daga farkon shagon har zuwa ƙarshen shagon, duk gabaki ɗaya duk sun bi sun cinye gabaki ɗaya. To saboda haka akalla a ƙasara completely abubuwan wayansan wajen miliyan, gaskiya yadda muke tunani yadda za a ɗauke mana wajen miliyan wai 7 da ɗan wani abu, abubuwan da ya ci mana. Saboda haka muna roƙo da gwamnati da Allah ta ɗan taimaka, da ka gani kuma kanku ga ne duk gashi nan a lot of kayayyakin duk da muka yi wannan ɗinsu, duk banda yan abubuwa haka dai duk ga su nan duk sun tashi daga aiki, sai mun kasance mun siyo an zuwa yana kuma ba wani kuɗi ake da shi ba wannan kuma banda kayayyakin mutane, al'umma da ya kasance sun tashi daga aiki. Wani yana da dogara, wani kuma ba shi da dogaran da zai ce wai a bashin. Dole za ka yi ƙoƙarin sourcing yadda za ka yi wannan ba. Idan gwamnati ta taimaka mana ta ya kasance an ɗan tallafa wa wa'annan bayan Allah mu da wannan ibtila'i ya zo mana, saboda haka mutane za su ɗan maida, za su ɗan samu sauƙi ɗan raɗaɗin abubuwan da ya kamata za su maida wa mutane don sauransu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.